Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Fitar sabon update ɗin Hadiza Gabon da Salim Goje ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Har ta kai ta kawo a halin yanzu mutane da yawa suna zagin Hadiza Gabon ɗin tare da Salim Goje akan abin da ya faru a tsakaninsu. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas Hadiza Gabon ita ce babban mai laifi da ta biye wa Salim Goje a matsayinta na babba har suka aikata wannan mummunan al'amari, wanda mutane da yawa sun yi Allah wadai da haka. Domin kuwa mutane da yawa suna bayyana cewa Salim Goje da aurensa har mata biyu bai kamata ya yi abin da ya yi ba, kamata ya rufa wa kansa asiri tare da na iyalansa gaba ɗaya. A halin yanzu, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, domin za mu kawo maka wani cikakken bidiyo domin ka tsaya ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru akan wannan batu da ake a kafofin sada zumunta na abin da ya faru tsakanin Salim Goje da kuma jaruma Hadiza Gabon. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a kafofin sada zumunta, na yadda aka fito da wasu update-update na Hadiza Gabon da kuma Salim Goje, wanda mutane da yawa sun yi Allah wadai da haka sakamakon yadda suka tabbatar da irin yadda jaruma Hadiza Gabon take fitowa a kafofin sada zumunta ta bayyana cewa ita babu ruwanta da wasu al'amura, wanda duk wanda ya ji wannan labari zai bayyana cewa Hadiza Gabon ba za ta aikata wannan abin da ta aikata a yanzu haka ba. Sai dai kuma mutane da yawa mamakin da suka yi shine har ta biye wa Salim Goje. Wasu da yawa suna ganin cewa ta girme shi kuma ita ta kasance babba, bai kamata ta biye mai ba. Wasu kuma da yawa magana suke akan cewa ai yana da kuɗi, babu abin da ba zai yi ba. A yanzu haka mai sauraro, idan har kana bibiyar kafofin sada zumunta, na san cewa ka san irin yadda wannan labari yake trending a halin yanzu. Haka zalika ka san irin mutanen da suke ta maganganu akan wannan al'amari da ya faru. Domin a yanzu haka muna fatan Allah ya sa wannan abu ya daidaita har Salim Goje ya dawo da matarsa, domin akan wannan al'amari ya rabu da matar tasa. Ga wannan cikakken rahoto ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Duk wanda zai baki shawara ki tona wa kanki asiri, ki tona wa kanki asiri, ki tona wa kanki asiri, ki tona wa mijinki asiri, ki tona wa wasu mata 'yan uwanki asiri, mata 'yan uwanki asiri. Wallahi ba masoyinki bane. Ba masoyinki bane. Duk wanda zai saki ki tona wani bawan Allah asiri, wallahi ba masoyinki bane. Duk duniya Allah na rufa mana asiri. Allah na rufa wa bayin shi asiri. Allah na rufa wa bayin shi asiri. Mata, mata, ku rufa wa junanku, ku rufa junanku asiri. Ku ji tsoron wannan zamanin. Ku ji tsoron wannan zamanin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah, rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka kare mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna Allah wadai da abin da jaruma Hadiza Gabon ɗin ta aikata tare da Salim Goje a matsayinsa na mijin aure, kuma har mata biyu ne da shi. Haka zalika a matsayin na Hadiza Gabon a matsayin babba, wacce ta kasance babba a masana'antar Kannywood, kuma a yanzu haka ake mata kallon hankali. To a halin yanzu mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka ji wannan batu akan jaruma Hadiza Gabon ɗin? Domin duk wanda ya ji wannan labari, wasu da yawa fa idan har ba su ga shaida ta gaskiya ba, to sai sun ƙaryata sun ce ba jaruma Hadiza Gabon ba ne ba, domin tana samun shaida a gun mutane. Sai dai kuma ga shi abin da ya faru a halin yanzu ya jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta. Sai dai muna fatan Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara, domin kuwa wannan al'amari shine za a kirawo da mummunar ƙaddara. Duk da dai mai sauraro ka san cewa mutum shine yake yin abin da zai jawo mai cece-kuce, amma a halin yanzu da mutum ya san zai faru, to tabbas, ko kuma mu ce da mutum ya san abin zai fito duniya, to da bai aikata ba. Muna fatan Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.